Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 14 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Ƙungiyar Serap a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya dakatar da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike bisa barazanar da ya yi na kulle ofisoshi 34 na jakadancin ƙasashen ƙetare da ke birnin tarayya Abuja. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a jiya Litinin, ta buƙaci shugaba Tinubu da ya baiwa Wike umarnin janye aniyarsa ta rufe ofisoshin, tana mai cewa matuƙar ya ɗauki matakin rufe ofisoshin, hakan ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayar da tallafin naira biliyan 1 da kayan abinci ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar. Gwamna Bago ya bayar da tallafin ne a ziyarar da ya kai yankin da abin ya shafa bayan dawowarsa daga ƙasa mai tsarki. Ya ce gwamnatinsa za ta yi ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen faruwar hakan a nan gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta tabbatar da kama wasu mutane 27 da ake zargi da aikata manyan laifuka a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Yana mai cewa nasarar ta samu ne a wani sumame da jami'an su suka kai maɓoyar waɗanda ake zargi a jihar. Manyan magoya bayan jam'iyyar PDP da dama ne a jihar Legas suka tabbatar da ficewarsu daga cikin ta tare da ayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da suka koma. Daga cikin waɗanda suka fice daga jam'iyyar ta PDP a Legas ciki har da kakakin jam'iyyar ta PDP Hakeem Amoka a taron wato Hakeem Amode a taron manema labarai da kakakin jam'iyyar ta PDP a Legas ya yi a jiya, wato a jiya Litinin, ya sanar da ficewarsu daga jam'iyyar ta PDP zuwa APC. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka wasu 'yan ta'adda masu tarin yawa a wasu hare-hare da suka kai a sansanonin su ta sama da ƙasa da ke jihar Yobe. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Litinin, ta ce jami'an sun kai hare-haren ne kan mayaƙan na Boko Haram da ISWAP ne a sansanonin su da ke Nzalgana a cikin ƙaramar hukumar Gujba ta jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan an bugun Esan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake.